Litinin 10 ga watan 1 shekara ta 2022 aka wayi gari a jihar Kano. Direbobin babur mai kafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu sun tsunduma yajin aikin gargaɗi na mako ɗaya. Ana hango motocin 'yan kurkura na jigilar fasinjoji a wasu titunan jihar Kano, inda suka maye gurbin baburan na adaidaita sahu. Zanga-zangar dai ta biyo bayan yadda hukumar Karota ta ce sai sun biya kuɗi naira 8,500 domin sabunta lambar tasu. Sai dai direbobin adaidaita sahun sun buƙaci gwamnati ta rage musu 4,000 daga cikin kuɗin, amma kan tasu bata cimma ruwa ba. Haka ne yasa suka fusata suka tafi yajin aikin gargaɗi domin gwamnati ga amfaninsu a cikin al'umma. Rahotanni sun tabbatar mana da cewa a kowace rana direbobin adaidaita sahu suna yi wa gidajen mai cinikin kimanin naira miliyan 20 a kowace rana. Haka zalika da yawa daga cikin manyan 'yan kasuwa ba su fita kasuwa ba. Himma TV ta zanta da wasu daga cikin al'umma wanda abin ya shafa. Ba za mu sada ku da kuje daga bakin su.
Sunan malamin Musubahu Umar Ibrahim.
To, ya kasance a wannan rana da aka fita yajin aiki?
Eh to, wannan yajin aiki da aka yi, magana gaskiya, ni nan da kake gani na ina tuƙin adaidaita sahu. Kuma gaskiya magana dokokin da ake sa mana da sauransu, abun ana tsawwala da yawa. Saboda maganar namban nan da aka ce a canza, duk shekara sai mutum ya canza namba kuma 8,000. Yanzu wani haya purchase yake karɓa, wani kuma balance yake biya. A rana baya samun kuɗin da zai biya balance ɗin nan sakamakon wannan takurar da ake yi. Sannan ka samu ɗan ƙaramin abu aka zo aka cafke ka, sai ka ji ana ce maka 15,000. A lokacin kai ko naira 2,500 ba ka da ita a aljihu.
To
To ta yaya za ka nemo wannan? Eh?
Wani kira ka yi ga gwamnati?
To gaskiya gwamnati da zan yi, gwamnati ta taimaka ta duba ta yi adalci. Mu masoyanta ne ya sa muka zaɓe ta don ta yi mana adalci. To ko muna kyautata zaton adalcin a kanta. To amma sai ya kasance mu da muke zato mai kyau a kanta, sai ya kasance kuma muna ganin tsawwala tana mana yawa, saboda duk abin da yake zuwa akan talaka yake karewa. Magana ta ta gaskiya kenan.
Ya sunan malamin?
Sunana Anas Musa.
Gashi a yau kuma mun waye gari kun tafi yajin aiki na 'yan adaidaita sahu. Me za ka iya ce mana?
Mu kuma da muke jan adaidaita sahu, sakamakon an tsawwala mana kan sabunta namba, abin ya yi yawa, sai sa muka tafi yajin aiki don mu nuna wa gwamnati fushinmu da kuma abin da aka yi mana bai dace ba. Muna neman sassauci sakamakon yajin aikin da aka yi. Allah sa a biya buƙata.
Kana ganin yajin aiki zai jawo matsala tsakaninku da gwamnati kenan?
To muna tunanin haka, ka san shi abu za ka yi ne baka da garantin abin da zai faru, amma muna sa ran zai kawo matsala.
Kuna ganin yajin aikin ba zai jawo wani abu a cikin al'umma ba?
Babu wani abu da zai jawo, sai dai mutane za su fuskanci ƙalubale sakamakon rashin zirga-zirgar transaction.
To shi yajin aikin na tsawon kwana nawa kuka tafi kenan?
Eh to, yajin aiki ba a tsayar da lokaci an ce kwana ɗaya ko biyu ba, sai dai abin da aka dawo aka gani.
Irin dai wanda dai ake nufi sai baba ta gani kenan.
Eh dai, kamar dai haka ake tunani.
To mun gode malam, mun gode sosai.
Mun gode.
Sunan ɗalibin?
Abdulrashid Abdulmumin.
To ya kuka tsinci kanku dangane da wannan yajin aikin da aka tafi?
Gaskiya dai ba mu ji daɗi ba sosai, saboda makarantunmu ma da iyayenmu ma su ma da kansu ba su samu abin hawa ba, ya kafa suka inga towa.
A makarantar taku an zo da yawa?
Gaskiya dai yau gaba ɗaya ba mu zo da yawa ba, cikin mu 70 bai fi mu biyar ne muka zo ba.
To ya yanayin malamai kuma fa?
Su ma gaskiya ba su zo da yawa ba, ni dai malamai uku kawai na gani yau.
Gaba ɗaya makarantar?
Eh.
Duk malaman ba su zo ba?
Gaskiya ne.
Kana tunanin yajin aikin nan zai taɓa karatun ku kenan?
Gaskiya ya ma taɓa.
Ya taɓa?
Saboda mutane da yawa ma ba su zo ba.
A yau an muku karatu a makaranta?
Gaskiya yau dai ba abin da aka yi mana.
Kawai kun zo ne ko za ku tafi?
Eh.
Yanzu za ka tafi, a me za ka tafi?
A ƙafa gaskiya zan ƙara tafiya.
Da me ka zo kuma?
A ƙafa na zo kuma a ƙafa zan koma.
To ni wani kira aka yi ga gwamnati?
Gaskiya kiran da zan yi wa gwamnati, a duba 'yan adaidaita sahu, a biya musu bukatunsu su ma.
Ya sunan ɗalibin?
Muhammad Ahmad.
To ya kake ji dangane da wannan yajin aiki da 'yan adaidaita suka tafi?
Gaskiya ba mu ji daɗi ba, yau ma a ƙafa muka taho.
A ƙafa kenan daga wace unguwa kenan?
Daga can Kafin Hausa.
To kwata-kwata a titin ne ba 'yan adaidaitan kwata-kwata ne ko?
Kwata-kwata ba 'yan adaidaita, sai 'yan akori kura da suke ɗaukan mu suke taimaka mana.
To su 'yan akori kuran kuɗi kuke biya ko me?
Kuɗi ake biya, ai ba kyauta za su ɗauko ku ba.
Ko za ka iya gaya mana dalilin da yasa baka je makaranta ba?
Gaskiya maganar gaskiya, na fito da safe na shirya zan tafi makaranta. Na fito na tsaya bakin titi ina ta jiran mai adaidaita, ban ga ya zo ba. To in kuma makarantar mu da nisa bazan iya zuwa ba. Sai sa na koma gida na zauna.
Kana nufin yajin aiki da 'yan adaidaita suka tafi ya taɓa ka kenan?
Gaskiya ya taɓa ni tun da gashi ban je makaranta ba.
Kana zai taɓa karatun ku kenan?
Gaskiya dai ya kamata gwamnati a sasanta da masu adaidaita sahun nan, a dawo su dawo abin da suke so a musu dai a sasanta gaskiya. Saboda yana taɓa makarantu da ɗalibai, duk yau za ka ga basu a fita makaranta ba.
Sai ga mai mashin ne zai iya hawa mashin ya tafi. In baka da mashin, sai dai ka haƙura ka zauna a gida.
Masu biyan mu a daidai wannan lokaci, kaɗan daga cikin rahotannin da muka kawo muku kenan dangane da yajin aikin da aka tafi da shi aka tafi a jihar Kano. Kamar da kuka ji daga bakin wasu daga cikin al'ummar jihar Kano, kama daga ɗalibai da kuma kansu 'yan adaidaita sahu wanda suka tafi yajin aiki. Ku ci gaba da biyan a wannan tashar mai albarka ta Himma TV domin samun ingantattun labarai kamar daga faɗakarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa da dai sauransu. Mun gode.
Barka da zuwa tashar Himma TV. In yau ne farkon zuwanka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa tashar mu ta Himma TV. A yau bidiyon namu yana ɗauke da jerin jaruman.